Bismillahirrahmanirrahim. Dini ya ce wa FK, "Za ka iya fitowa yanzu don kulle gidana zan yi." FK ya cika da mamakin irin zuciya irin ta Dini. Baya jin rarrashi kwata-kwata, ballantana haƙuri, har sai lokacin da ya ga damar saukowa da kanshi. "Korata kake a gidanka kuma yau?" In ji cewar FK. Dini ya girgiza masa kai. "Ko ɗaya, kai dai mu je kawai na sauke ka." Haka FK ya shiga motar Dini ba don ya so ba, sai don bai zo da tasa motar ba. Shi ma Dini ya zagaya ya shiga ya yi wa motar tasa key ya bar gidan. Daidai ƙofar gidan FK Dini ya ja ya tsaya. FK ya fita, sannan shi kuma ya ja motarsa ya yi gaba. FK ya daɗe a tsaye a gurin yana kallon Dini da mamakinsa har ya bar hangosa, sannan ya shiga gida. Kai tsaye Umale New Side Dini ya yi, da sauri mai gadi ya buɗe masa gate. Ya shigo ya samu parking lot ya faka motarsa. Tun bai fito ba, wa'annan sojojin suka zagaye motar tare da kamewa guri ɗaya suna jiran fitowarsa. Cikin isa da ƙasaita ya fito daga cikin motar. Take suka shiga sara masa suna masa sannu da zuwa. Ya ɗaga musu hannu kawai ba tare da ya amsa su ba, sannan ya yi gaba suka bi shi a baya yana tambayar su suna ba shi amsa cike da respect. Har suka shigo ɗakin da Sumi ke zaune a ɗaure guri guda, duk jikinta kwance da shashin belt ɗinsu. Gabanta ya mugun faɗuwa, ta ji zuciyarta na neman tarwatsewa sakamakon ganin mutumin da ya sa aka kamo ta. Take hantar cikinta ta shiga kaɗawa, hawaye suka shiga sintiri a kan kuncinta suna zuba. Da sauri Ade ya janyo wa Mejo kujeran zama tare da cewa, "Sir, have a seat." Dini ya zauna tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya yana jijjigawa a hankali a hankali yayin da idanun shi ke kan Sumi yana mata kallon ƙasƙanci da wulaƙanci. Sai da ya ɗauki lokaci mai tsawo sannan ya buɗe bakinsa ya ce, "Kin san abin da ya sa aka kawo ki nan?" Girgiza masa kanta sannan ta ce, "No, sir." "Ok, baki ma san abin da ya sa aka kawo ki nan ba kenan." Ta sake cewa eh, ya ce, "Ok, you guys continue beating her till she explained what she did by herself." Aiko tamkar jira suke, Tofe suka ci gaba da jibgarta ta ko'ina suna ƙarawa ba su ji ba su gani. "Wayyo, ku bar ni haka, I will explain, please don't kill me." Sannan Dini ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu yatsuna. Suka tsaya suna huci. "Ba ƙaramin azaba za ki ƙara wa kanki ba a gurin yi wa ma'aikaci kamar ni ƙarya, don haka ina sauraron ki," in ji cewar Dini. Cike da kukan wahala ta soma masa bayanin komai da ta sani daki-daki tun daga kan farkon samun cikin Zinat da yadda har ta zo gare su neman solution da irin shawarar da ta bata. Ya ce, "Very good, wai ke 'yar iska ko? Ke da ko aure baki da shi tukun, amma kin san hanyar da za ki yi abortion. Har kika ba da shawarar zubar min da cikina." Ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi na san na yi kuskure." "Ba ki yi kuskure ba tukun, sai kin ga yadda zan mai da ke, ke kanki sai kin yi hating ɗin kanki." Cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye, bai tsaya wata wata ba ya sa ƙafarsa ɗaya ya buga kanta da bango, ta saka wata razananniyar ƙara sannan ta fashe da kuka. A zafafe ya kira sunan Ade. Ade ya ƙame tsaye sosai tare da sara masa. "Kwance ta ka duba min ita if she is a virgin." Yana gama faɗar haka ya juya musu baya yana mai da hawayen takaicin abin da suka masa. Tofe da Rotimi suka soma kwance ta tare da kwantar da ita flat ƙasa, kowannensu ya sa ƙafa ya take mata hannu tana ihu tana komai. Ade ya kamo ƙafafunta ya zara pant ɗin da ke jikinta sannan ya ware ƙafafunta sosai ya zira fingers ɗinsa guda biyu a cikin ƙasanta, ya ji sun shige, ya sake motsa fingers ɗin nasa ciki sosai ya ji yadda suke yawo a gabanta. Ya tabbatar da ba virgin ba ce sannan ya miƙe cikin hanzari ya yi inda Dini ke tsaye sarkafe da hannuwan shi duka a baya ya ce, "Oga, she is not a virgin." A hankali Dini ya juyo yana watsa mata wani irin mugun kallo mai haɗe da taɓa baki sannan ya ce, "Already kin gama useless ɗin kanki. To be a prostitute har kin san yadda ake abortion. To be a prostitute har kin san yadda ake abortion. Shi yasa kika ba da gudunmawa gurin zubar min da ciki na ko?" Ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan kuma ba." A hankali ya juya yana facing ɗin ƙofar fita, ya yi taku ɗaya zuwa biyu sannan ya ja ya tsaya ba tare da ya juyo ba ya ce, "You should rape her for me for good 2 days, I return her back." Sannan ya juya ya bar ɗakin tare da barin gidan ma baki ɗaya. A zabure Sumi ta miƙe tsaye tana kuka tana ba su haƙuri, amma ina, ko ta kanta ba su bi ba. Ade ne ya soma afka mata, Rotimi da Tofe suka rirriƙe ta yayin da hannuwansu na kan nonuwanta suna matsawa da iya ƙarfinsu.
Sai ihu take tana murje-murje da neman ɗauki, amma ina, babu mai taimakonta, don ba ma gidan ba, unguwar ma duka silent area ce. Har zuwa washe gari ba su batta ba, sai haƙarta suke kamar sun samu abinci. Sai da suka mata dalla-dalla tukunna da kansu suka barta tare da sanya mata kayan jikinta, suka maida ta har unguwarsu, suka yi wurgi da ita suka kama gabansu. Yau kusan kwana 2 kenan rabonta da sanya Dini a cikin idanunta, wanda hakan ba ƙaramin barazana ba ce ga rayuwarta. Rashin ganinsa ya sa duk ta ji babu daɗi, tana son ta gan shi ta san halin da yake ciki, ko da zai nakaɗa mata dukan tsiya ne. Don haka ta ƙudurta wa ranta yau ko ta wani hali sai ta gan shi kafin ta kwanta. Ta miƙe tsaye jikinta a sanyaye, ta shige bathroom ta yi wanka, ta fito tare da goge jikinta. Bata yi wani makeup ba don komai bata shafa wa jikinta ba. Wardrobe ɗinta ta buɗe, ta ɗauki doguwar riga ta zura wa jikinta. Ta je gaban mirror ta tsaya tana duban yadda Dini ya maida ta, wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata. Yana shigowa gidan ɗakin Zinat ya nufa, don dama yau ce ranar da yi wa kansa alƙawarin barinta gidan shi. Ya ko iske ta gaban mirror tana zub da hawayen tausayin kanta, tana ganinsa ta ja baya da sauri ta zaro idanu waje, gabanta ya shiga dokawa da sauri da sauri. Ya zuba mata rikitattun idanun shi masu mugun tsoratar da ita yanzu. Ganin ta tsaye gaban mirror da yanayinta ya tabbatar masa wanka ta yi tana shirin makeup ne. Take haushinta da takaicinta suka sake samun muhalli a zuciyarsa, don haka bai tsaya wata wata ba ya soma dukanta ta ko'ina. Yana faɗin, "Munafuka, yau ɗin nan zaki bar min gidana bayan na sake cin ubanki. Wayyo, don Allah yaya kai haƙuri." Ya sa hannu ya naushi bakinta sai ga jini. "Na sake jin kin kuma kira min wuri a nan sai na shaƙe ki, muguwa." Ya dinga dukanta yana ƙarawa sai da ya sake mata jina-jina, sannan ya rubuta mata sakinta ɗaya ya damƙa mata a hannu tare da damƙo wuyanta yana ya wurga ta cikin mota sai gidan Ummi. A mota ma barin makauniya ya dinga mata da zaran ya juyo gare ta, a haka har suka kawo ƙofar gidan Ummin. Yana gama faka motarsa ya sake damƙo wuyanta sai cikin falon Ummi ya yi wurgi da ita. Ummi da ke zaune tana kallon Ziwo ta ga Dini ya shigo daga sama yana huci tamkar an jeho shi ya wurgi da wani abu wanda ta kasa tantance ko me sai daga baya. Da sauri Ummi ta miƙe tsaye tana zara idanu waje tare da fasa ihu, "Me haka zan gani yau ni Fadila? Me ka mata Dini?" Gaba ɗaya jikin Ummi ya ɗauki rawa, da sauri ta ƙaraso kusa da Zinat da ke ƙoƙarin miƙewa tsaye, ta fashe da kuka tare da rungumota a jikinta. Tana kallon Dini da idanunta cike da hawaye, "Yanzu sakayya da zaka min kenan Dini? Kashe min ita zaka yi? Wai ma me ta maka da ka mata irin wannan dukan mutuwa? Wanda ko dabbar gidanka ban yi tunanin zaka iya dukanta irin haka ba, ballantana matarka." Dini da ke zaune sai huci yake yana fidda numfashi ya kasa cewa umminsa komai. Ummi ta saki Zinat ta iso gabansa ta ɗauke shi da mari. "Ba za ka faɗa min abin da ta maka ba, ka mata irin wannan dukan?" Zuciyarsa na cinsa, don haka ya ƙi yin magana. Hakan ya sa Ummi ta ji haushi ta sake ƙara masa wani marin. Tana shirin ƙara masa na uku ne Zinat ta ƙaraso da ƙyar ta riƙe hannun Ummin tana kuka, "Don Allah Ummi ki bar shi. Ki bar shi haka, ki bar marinsa, wallahi ba shi da laifi ko ɗaya akan dukan da ya min. Laifi na mishi, shi kuma ya yanke min hukunci daidai da abin da na masa." Ummi ta sake fashewa da wani sabon kuka, "Yanzu dan kin masa laifi Zinat shine zai miki wannan dukan? Shine zai kusan kashe ki?" A zafafe Dini ya miƙe tsaye yana huci ya dubi inda Zinat ɗin ke tsaye sai mazurai take. A zuciya ce, "Ki faɗa mata abin da kika min, ba wai laifi kawai kika min yasa na hukunta ki haka ba." Yana shirin damƙo maƙoshinta Ummi ta shiga tsakiyarsu. "Dini, a gabana zaka kuma dukan min yarinya? Wallahi ka fita idona. Duk irin wannan dukan da ka mata bai ishe ka ba? Sai ka zo gabana ka ƙara mata?" Ya ce, "Wallahi idan bata faɗa miki abin da ta yi min ba da bakinta, sai na tabbatar da na karya ta kafin na bar gidan nan." A tsorace Zinat ta soma yi wa Ummi bayanin abin da ta yi da bakinta. Kukan Ummi ya tsaya cak, ta yi sororo tana duban Zinat ɗin, jin abin da take faɗa tamkar a mafarki, ba gaskiya ba. Can kuma Ummi ta sake rufe Dini da wani sabon faɗan, "Dan ta zubar maka da ciki shine zaka kashe min ita? Haka Allah ya rubuta, cikin ba masu rayuwa ba ne a doron ƙasa, don haka haƙuri kawai zaka yi da yadda Allah ya ƙaddaro. Allah zai sake baku wasu." Dini da ran shi ya gama dagulewa ya ɓaci da kalaman mahaifiyarsa wacce yake ganin duk duniya ba shi da tamkarta, shi yake da ita, ita take da shi. Kuma ya san duk sanda take wa Zinat ɗin bayansa yake, ya san ta dai faɗi hakan ne kawai ba don ranta ya so ba. A sanyaye ya ce, "Yanzu Face Love, wannan ƙaddara ce ko son zuciya?"
Ta biye wa ra'ayinta, ta yi abin da ranta ke so, shine zaki ce haka Allah ya kaddaro? Ummi ta shiga girgiza masa kai. Kai dai ka yi haƙuri, na ce ba na son tashin tashina, a bar zancen kawai. Ya ce babu wani zance da za a yi bari, don ga sakamakon abin da ta aikata min nan a hannunta na bata, sai kuma ta bi wani jirgin na gaba ba Dini ba. Ya juya fu cikin tsananin ɓacin rai ya buɗe ƙofa ya fita tare da buga ƙofar da ƙarfi. Ummi ta juyo a hankali tana kallon yadda ɗiyarta ta dawo wata halitta daban. Ta ce, yanzu Zinat, wani laifi na aikata miki da na cancanci ki yi min irin wannan sakayyar? Yanzu kin kyauta abin da kika yi? Gaba ɗaya tsoro ya sake cika zuciyar Zinat, tunaninta ko dukanta Ummi za ta yi, don haka ta soma ja da baya. Ummi ta ce, ina za ki Zinat? Ni babu abin da zan miki. Zinat ta durƙushe gaban Ummi tare da kamo ƙafafunta ta riƙe gam tana kuka. Don girman Allah Ummi, ki yi haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ummi, ki yafe min, wallahi ba zan sake ba, ki ba wa yaya haƙuri shi ma ya yafe min don Allah. Dan takaici Ummi rasa me za ta ce wa Zinat kawai ta yi, don haka ta rungumo ta a jikinta suna kukansu a tare. Kafin ka ce mai labari ya bazu cikin estate ɗin Zinat ta zubar da ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake ji kuke cewa? Wai Zinat ta zubar da ciki sau ba adadi? In ji Inna kakar Zinat da ta shigo falon Habibu ɗanta. Dukkansu suka yi tsit da matansa da yayyen Zinat ɗin waɗanda suke uba ɗaya suna kallonta. Wai ba magana nake da ku ba, kun mayar da ni tamkar wata 'yar iska kuna kallo na. Mahaifin Zinat ne ya yi ƙarfin halin sauke ajiyar zuciya ce, ni ma yanzu Yasir yake gaya min. Inna ta fashe da wani irin matsanacin kuka tare da ɗaura hannu bisa kanta ta ce, wayyo Allah na shiga uku, ni Fatsima. Amma an yi gantalalliyar muguwar yarinya don ubanta ɗan nawa ta zubar. Ta san burin da na ci akan cikin nan, shegiyar yarinya, ni da nake son na ga na fi kowa zuri'a maza da mata a cikin dangin nan. Shine da yake ‘yar iska ce ta zubar da cikin. Kai Yasir, maza ku maza mu je ka sauke ni a gidan in ci uwarta har da kakarta ba indiyan nan. Yasir ya girgiza kai kawai don gaba ɗaya maganar ta dariya ta bashi, gashi babu damar yin dariya, don haka ya haɗiye don ya san halin masifarta. Ya ce, ai Zinat ɗin ma tana gida tun jiya. Ta ce, shi ne don an raina mu shi yasa ita uwar riƙon nata ba za ta zo ta gaya mana ba? Amma babu laifi. Ta kaɗa kai tana ƙoƙarin barin ɗakin ta ce, na je da kaina can na ci mutuncin ja'irar yarinya. Da daddare Dini ya tafi gurin Big Daddy sakamakon turowa da ya yi ya zo yana son ganinsa. Zaune yake a gabansa shi da FK da yayansa Mahmud sai wasu daga cikin family. Dini ya sa wa Big Daddy kukan abin da Zinat ɗin ta yi masa. Kasa yadda Big Daddy ya yi duk da ya ji dama, sai da Faruk da yake ɗakin ya sake tabbatar musu da hakan ne. Jikinsu ya yi sanyi. Big Daddy ya ce, yanzu ita Zinat ɗin ce ta aikata haka? Yanzu ita Zinat ɗin ce ta aikata haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. From nowhere suka ji muryar Inna tana salati ta shigo falon Big Daddy da gudu kamar an koro ta. A ruɗe ta ce, kai Zubairu, kai Zubairu, kaga irin dukan da wannan mugun yaron ya yi wa jikata tamkar bai san ciwon ta ba. Big Daddy da ke al'ajabin abin da aka ce Zinat ta yi ya ɗago da fuskarsa yana duban Inna tare da nuna mata gurin zama. Zauna Inna. Zaman me zan yi don wulaƙanci, ba zan zauna ba. Dini da ke zaune ya ja tsaki wanda sai lokacin Inna ta farga da shi, ashe ma yana gurin. Ta fashe da kuka tana kallon saitin da Dini ke zaune ta ce, Allah ya isa, ban yafe ba. Yanzu kai wa jikata irin wannan dukan kamar zaka kashe min ita? Dan ta zubar da wannan wahalallen cikin naka mai shirin kai ta lahira? A zafafe Dini ya ce, ai abin da na so yi kenan, na aika ta lahira sannan na kawo muku gawarta, in ya so ni ma a kashe ni. Cikin kuka ta ce, yanzu Zubairu kana jin abin da wannan ja'irin mugun yaron yake gaya mun ko? To wallahi duk shegen da bai kuma dukanta ba bai haifi cikin uwarsa da ubansa ba, in ji cewar Inna. Big Daddy ya kalli Dini ya ce, ba na son ka sake cewa komai. Sannan ya ce, Inna ki zauna a miki bayanin abin da ya faru. Ta ƙi zama sai masifa take zabgawa akan an da ki jikarta. Bayanin me zaka min Zubairu bayan na san wahalallen cikin wannan ja'irin ta zubar ta huta wa ranta? Ƙyar Big Daddy ya samu ta zauna aka mata bayanin komai tun daga kan cikin farko da Zinat ta zubar har zuwa na yanzu. Tana gama ji ta miƙe tsaye tana jan tsaki tare da ci gaba da zagin Dini, dan ta zubar da cikinka shi ɗin banza zaka mata irin wannan dukan mara mutunci kawai, wallahi ba zan yarda ba. Ran Dini ya sake mugun ɓaci, don haka a hasale ya ce, da ba za ki yarda ba sai ki zo ki rama mata tunda dukan da na mata ya miki zafi. Zubairu kana ji na da wannan gantalallen yaron ko?
Wallahi ko ban rama mata ba, za mu barka da Allah ya maka baƙar sakayya da bata da magani. Wallahi ni karki dame ni, dan zan iya huce haushina a kanki, in ji cewar Dini. Zaka dake ni ne ni ma? Ta matso gabansa tana, zaka dake ni? Tantiri mara kunya kawai, mai ɗan banzan mugun halin tsiya. Sai da Big Daddy ya daka wa Dini tsawa sannan ya yi shiru ya rabu da ita tana zuba musifarta iri-iri. Dini ya miƙe da ƙyar yana kallon Big Daddy, muryarsa can ƙasa ya ce, sai da safe, ni zan wuce. Ganin haka ya sa shi ma FK ya miƙe yana mara masa baya. Huci inna take yi, maza ka dawo nan ka kawo min takardar sakin jikata, don wallahi ba za ta kuma ci gaba da zama da kai ba. Mugu azzalumi kawai. Dini da ke shirin barin falon ya ce, tun yaushe aikin gama ya gama, ai ko baki ce ba ni ma ba zan kuma zama da ita ba. Ta sake kurma kururuwan ihu, yanzu ka sakar min jika bayan ka gama more mata jiki, to Allah ya isa wallahi kuma sai ka ga ƙarshen ka. Shi dai bai kuma ce mata komai ba, ya ƙarasa ficewa daga ɗakin. Daidai ƙofar gidan FK suka ja suka tsaya, Faruk ya ce, gaskiya aboki ban ji daɗin sakin da kawai Zinat ba. Don ka san Ummi za ta shiga damuwa akan haka. Dini ya ce, FK, sakin Zinat da na yi shine mafi alkhairi da zaman lafiya a tsakaninmu. Da na dinga mata ciki tana zubarwa a rariya, gara na batta kawai. FK ya ce, to yanzu haka zaka ci gaba da? Dini ya ɗaga masa kafaɗa tare da cewa, zaman haka zai fiye mun da dai zama da Zinat. Nan dai FK ya yi ta bashi shawara akan ya yi haƙuri ya maida ta tun da saki ɗaya ne ya yi mata. Ya ce, na gode sosai aboki, zan duba maganar idan hakan zai yiwu. Sai kuma zuwa gobe kenan, tare da yi wa junansu sallama. Ƙarfe 9 daidai Dini ya shiga gidansa, ya haura sama a sanyaye ya buɗe ƙofar ɗakinsa ya shiga. Ya soma cire shirt ɗin jikinsa da dogon wandon ya rage daga shi sai singlet da boxers. Ya yi kwanciyarsa kan bed ɗin shi tare da rintsa idanun shi yana jin zafi da raɗaɗin abin da kakar Zinat ɗin ta yi masa. Ga tashin hankali da ya baro umminsa a ciki ƙarara, ya rasa me yake masa daɗi a rayuwarsa. Gaba ɗaya komai ya dagule masa waje ɗaya, mafita kawai yake nema. Lokaci mai tsawo ya ɗauka kwance yana tunanin abin da ya kamata ya yi ba tare da bacci ya ɗauke shi ba. A ranar sam Dini kasa bacci ya yi saboda tsantsar fargaba da tunanin da yake ciki akan hukuncin da umminsa za ta zartar a kansa. Don bai san abin da zai faru akan sakin da ya yi wa Zinat ɗin ba, farin ciki ko akasin haka. Ganin kwata-kwata bacci ya ƙi samuwa a gare shi ne yasa ya miƙe a hankali ya tashi tsaye ya shiga bathroom ya yi alwala. Ya zo ya soma jero nafiloli yana mai kai wa Allah kukansa. Ko da idar da sallah ma guri ya samu ya yi kwanciyarsa. Sai dab da sallar asuba ya samu bacci ya ɗauke sa. Kwata-kwata baccin da ya samu bai fi na awa ɗaya ba ya sake miƙewa ya yi alwala. Sannan ya yi sallar asuba yana zaune yana lazumi har garin Allah ya waye. Misalin ƙarfe 7 daidai ya yi wanka saboda yana son fita da wuri saboda matsalar hold up ɗin da ake fama da shi a cikin garin Lagos sakamakon gyare-gyaren titi da ake yi. Yana tsaye a gaban miro yana shirin zuwa ofis, amma gaba ɗaya tunanin Ummin ya addabi zuciyarsa duk da ruhinsa. Ranshi a dagule yake shirya jikinsa saboda ya san umminsa na can na fushi da shi. Yana wannan tunanin har ya gama shirinsa tsaf. Zaune yake a cikin tafkeken ofis ɗinsa mai zagaye da makeken tebur da ke da tarin files da takardu a kai. System ne a gaban shi yana aikin tura saƙonni. Ya ɗan ture gefe tare da afkawa cikin duniyar tunanin abin da Zinat ta yi masa. Hakika bai san yadda zai yi da damuwar da ta ƙunsa masa ba. Sam ya kasa haƙura da abin da ta yi masa, sosai yake jin zafinta har cikin zuciyarsa. Tsawon lokaci yana zaune ya yi zurfi cikin tunani. Wani abokin aikinsa Munir ya yi ƙundin balar shigowa cikin ofis ɗin. Bayan knocking ɗin da ya yi ta yi ya ji shiru babu respond. Zaune Munir ya samu Dini ya yi shiru yana duniyar tunani, kusan kira biyu ya yi masa amma ko ɗaya Dini bai san yana yi ba. Sai a na ukun ne ya firgigit ya ankara da an shigo ofis ɗin. Wayance waske da nauyin ajiyar zuciya ya saki tare da mai da hankalinsa sosai kan Munir. A hankali Munir ya samu guri ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujeru guda biyu da ke ajiye don zaman baƙi. Shiru shi ma ya zuba wa Dini ido kawai yana kallonsa tare da nazarinsa. Tsawon lokaci suna kallon junansu ba tare da kowannensu ya yi tunanin cewa ɗan uwansa komai ba. Har sai da Munir ya yi ƙarfin halin cewa, wato har yanzu dai matsalar Zinat ɗin ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Da yake ya san komai game da abin da ya faru, a ganina zuwa yanzu ya kamata a ce ka sa wa ranka salama akan maganar yarinyar nan. Ka yi haƙuri ka bar wa Allah komai. Dini da ya yi shiru kawai tare da kamo lips ɗin shi na ƙasa yana cizawa a hankali. Shi kaɗai ya san yadda yake jin zuciyarsa da gangar jikinsa. A hankali muryarsa a sanyaye ya ce, duk maganarta na damuna, amma na fi tunanin halin da First Love za ta shiga ne.
Ka san Zinat ɗin yadda take a gurinta. Munir ya yi shiru ya jima yana jinjina girman al'amarin, sannan ya numfasa ya ce, "Dini, ina kan hanya ta zuwa Ilorin, dama sallama na zo mu yi. Babu wani hanzari da zan iya maka akan maganarka da matarka da ya wuce." Sai kuma ya ɗan miƙe daga kan kujerar da yake zaune ya rankwafa gefen Dini tare da kai bakinsa daidai saitin kunnen Dini. "Zo ka ji wata magana." Kusan minti 2 Munir ya yi yana tsarawa Dini zance, sannan ya ɗauke bakinsa ya koma gurin zamansa. A razane Dini yake bin Munir ɗin da wani irin matsanancin kallo tare da mamakin abin da ya ce. Munir ya ci gaba, "Abin da kawai za ka yi kenan ka raba kanka da wannan muguwar damuwar da ke damunka, kada zuciyarka ta samu matsala." A hankali Dini ya girgiza masa kansa yana kallon Munir ba tare da ya iya ce masa komai ba. "Haka kawai shine maganin matsalarka, amma ka zauna ka yi tunanin shawarata da kyau," in ji cewar Munir. Da ƙyar Dini ya iya buɗe bakinsa, ya yi masa nauyi ya ce, "Anya kuwa Munir zan iya abin da ka buƙace ni da na yi kuwa?" Munir ya ce, "Za ka iya mana, sai idan baka ga dama ba." Dini ya sake girgiza kansa. "Kai, ba zan iya ba wallahi." Munir ya miƙe tsaye yana miƙa wa Dini hannunsa. "Babu dole fa cikin shawararta, ka duba dai ka gani. Idan za ka iya kawai ka yi, ni zan wuce sai na dawo." Jikin Dini a sanyaye shi ma ya miƙa wa Munir hannu suka yi musabaha. Munir ya miƙe yana cewa, "Malam, ka tashi tsaye kawai ka yi abin da ya dace, ba kullum tunani ba." Dini ya jima zaune yana saƙa da warwara akan zancen da Munir ya yi masa, wanda gab maganar take da tarwatsa masa zuciya. A hankali cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye ya sauke hannuwansa duka cikin aljihun wandonsa ya soma zariya yana zagaya cikin ofis ɗin. Sannan ya dawo ya zauna a gefen tebul ɗinsa yana jinjina girman al'amarin, duk ilahirin jikinsa sun yi masa mugun sanyi. A hankali ya sake miƙewa ya koma kan kujerarsa ya zauna yana son ya ci gaba da aikinsa, idanun shi suka sauka akan ɗan ƙaramin frame ɗin da ke ajiye a kan tebul ɗinsa. Ya zuba wa umminsa ido kawai yana kallonta, shi kansa ya amince tun ba yanzu ba umminsa na matuƙar son shi da ƙaunarsa fiye da komai, shi ma kuma haka yake matuƙar son ta tamkar rayuwarsa. Duk duniya ita kaɗai gare shi. A hankali ya kai hannun shi ya ɗauki frame ɗin. Yana ci gaba da kallon umminsa yana matuƙar kewarta, kusan kwana 2 kenan rabon shi da sanya ta a cikin idanun shi, wanda kuma hakan ta faru ne a sanadiyyar Zinat. Baccin haka ya san zuwa yanzu da tuni umminsa ta neme shi da kanta.